Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Dankali. G-Top Multimedia Abuja presents
Nisan kwana, nisan kwana, nisan kwana maganin annoba. Nisan kwana, nisan kwana, nisan kwana maganin annoba. Nisan kwana, nisan kwana, nisan kwana maganin annoba. Nisan kwana, nisan kwana, yadda da aminci abadan da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kisa, kisa, kisa.
Wallahi sai na cimma burina akan
Da yake kuma 'yata ce, kuma na san babu amfanin da za ta yi mun, ni na san abin da zan yi da ita.
Pretty are afraid.
Baba, ta ya za a yi hankali na ya kwanta, kwantar min da hankali?
An shirya, an tare, an yi samani, an tsoratar. But what's the destiny to be must be. Nisan kwana.
Sa'ad, wallahi baka da imani.
Ke sai kika sani?
Nisan kwana, nisan kwana.
Talatu ta kashe man yayana Isa, don haka wallahi ba za mu taɓa yadda ba.
‘Yata ce.
Sai kin gaya min waye yake so ya kashe.
Ni zan zubda ciki na zan saboda akwai haɗari a zubda ciki, mutuwa ake yi.
Ko ke in ban da shashasha ciki ma mutuwar ba ta fi miki ba da wannan abin kunya da ke da.
Nisan kwana, nisan kwana. And Aligunza movie. Story screenplay Ibrahim, produced Nazifa Islamic and directed by Malam Aminu Saira.
Ma Talatu baki da
Sai yau ka sani.
Wani ne yake farauta ta yake so ya kashe ni. Shine abin da nake so na sani, don a halin yanzu ya kashe ƙawaye.
Nisan kwana yana nan tafe.
Kan ƙara ganin ka ka zo ka shiga cikin gidan nan, daga yanzu na kore ka.
Kai me? Kai me?
Kawai mutum wajen ana magana yana da gonan masara, yaran ga ɗiba 'ya'yan mutane ana bai.
Alo tsiya, alo danja.
Mata nawa aka aura sai ni nan kujera? Dole a zo a same ni kuma a buga da ni.
To tunda abin naki ya zama haka, kuɗi kunne ki ji, na sake ki.
Ka ta kan ka gani.
To me za ka yi mun?
Zo ka gani, shigo ka gani.
Allah du annabi a'a.
Ya'ya sun fi 20, duk iyayensu sun zo, kowace na ga irin kirsarta.
Ni gidan mu zan koma, ni ban saba da wannan abun ba.
Ai da haka zaki saba 'yan nan, kowa ma da haka ya saba.
Ba ni yadda duk wata mata ta rinka tura min ita asibiti.
A banni da wannan yarinyar kawai ta ishe ni ba kawo.
Ina na ina na ai yara ina na ni ce kulwa, ni ne waƙar nana, ni ce kulwa, gwanin da nake so na yana nan zaune kallo yake ne waƙe, sannan na casarwa ta carmawa ha carmawa.
Kulwa, mun yanke hukuncin za ta je ta zauna ɗakin 'yar uwarta Marganya.
Yau fa sauran kwana 12 fa a sa kulwa a lalle fa.
Ina da mijina mai hankali mai nura mai sani in yi dabara komai idan ni zan masa carmama. Iye na na ye aiye yara iye na na ye carmagade. Ina yin langa yar gala gala na na ye har ma da tafa tafa, amma idan ya ganni da carmama. Iye na na ye aiye yara iye na na ye carmagade.
Kulwa! Ke kulwa!
Garuji.
Kinga ko? Babana ne. Kawai ya ce da ni wai na balaga sai na aure.
Ni dai gaskiya wallahi bana son irin wannan abun, bana so, na gaya ma.
A'a, irin wannan abun ne baki so ko ni ne baki so?
Ita bayan auren mu in Allah yarda za ki koma karatu.
Allah.
Insha Allah.
Ya sa Habiba?
Eh, dama Habiba aka ce in zo in ci muku ta.
La lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wata tsiya bace, kanwar uwa ce.
Faɗa alkhairi in za ka furta, faɗa alkhairi mai daɗi.
Za ka furta faɗa alkhairi, faɗa alkhairi mai daɗi ɗan uwana. Murna nake yi murmushi murmushin so aure dodon gwagware. Na yi alfahari da godewa buwaye da na yi aure.
Murmushin so aure dodon gwagware. Min yi alfahari da godewa buwaye da min yi aure.
Walwala ta murna ta yau ga ku tare. Ba ku yin fashi gashi zama da ni ku jure. Zuciya fari ba kunci a gare ni tare.
Haɗa kan muka ke masoyi gun muka yi ne mu fa amare. Kai ne farin gani mai kyan hali ba gadara. Zan iya gunka mijina ba fitsara. Min yi sa'ar aure mun kore larura.
Ba miyin dadiro aure ne suna ci ga mu a tare. Lallai lallai shi kwaɗan halak tabbas bai sabon iyaye. Tarbiya ta haƙƙina duka kun kiyaye. Kowa ya sami ya tau abadan bayan hawaye.
Durƙuso muka yau a gaban ka muna ta roƙo rabbi ya kore.
Tuna tufari kan kuni na yi wa nazari.
Mai gidanmu mai kyan tsari da kai muke ta yin alfahari.
Na godewa Allah aure ya kore illa. Faɗa alkhairi ko kai
Ka siyo min abin nan da kace za ka siyo min jiya.
Salama.
Sannan.
Babu wani sani da zuwa, ba shine ya kawo ni ba. Nace ba shi ya ba kuma zama zan yi ba. Ku tashi. Kai ina son shaida maka. Na fa gaji. Yanzu ka zauna a gidan nan yau shekara da shekaru kana tare da wannan matar, juya ta asirce ta. Shikenan ana zaune da ita ba haihuwa, ta zama juya. Kana tare da ita ta asirce ka ko sai da ta yi da kai, sai dai kawai soyayya ku kuke yi, kuna ta soyayya babu haihuwa, to ban yadda ba. Ina so in ga kai ma ka haihu, ina so in ga jikokina.
Amma na ga haihuwa daga Allah ne. Yadda Allah ya kaddara za mu zo duniya haka, idan da rabo za mu haihu.
Da sai ka gaya min haka, hau turmi da yake kafi ni sanin Allah ko? To ban yadda ba. Na dai gaya maka nan da sati guda ka nemi mace ka aura. Kai mata huɗu Allah ya mallaka maka ka aura. Ina zaune ba ta haihuwa, ban ga amfanin zama da ita ba. Idan ka riga ka mutu ka tafi, ka tafi har abada, ba wanda zai tuna ka, ba wanda zai san cewa kana nan. Ka gama. Sai dai a ce Allah ya ji kanshi ya tafi. Baka bar min baya ba. To na baka sati ɗaya, ka ji na gaya.
Zance na sharri bai da daɗi, mai nasa tilas ƙarshe na saya faɗi.
Ki haƙuri, ki ci gaba da addu'a.
Mai faɗa ta alkhairi shi ke sa nishaɗi. Faɗa alkhairi ko kai shiru zai fi ma. Faɗa alkhairi karkafar ta kishiyarsa.
Mijina na kaina.
Matata, yaya aka yi?
So nake ka ƙara aure. Saboda wannan rashin haihuwan tamu. Ba rashin haihuwan ne yake damuna ba, illa yadda 'yan uwanka suke damunka shi ne ya fi damuna.
To amma in ban da abinki, in zan auri matan duniya gaba ɗaya, idan Allah bai bani ɗa ba akwai wanda ya sai bani?
Faɗa alkhairi.
Babu wanda ya sai maka abin da Allah bai maka ba. Kowane auro in ba zan haihu ba zan haihu.
Gaskiya.
To what I want you to do is just duk sanda wani abu ya zo miki ko kika gani cikin wannan yanayi, ina faɗa wa Allah a zuciyata kuma ina faɗa masa a lokutan duk da na doshe shi. Ke ma ba abin da nake so ki da ya wuce ki addu'a. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Allah kuma ya ba mu zuriya ɗaya ba. Mutane nawa ne suka haihu ‘ya'yan sun zama musu musiba? Allah ne ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Kuɗi da ‘ya'ya fitina ne. To amma in bai baka ba sai ka bari, baka san me ya ɓoye ba.
Ya
In aka baka wanda zai buwaye ka kuma ba.
Amma duk da haka na fi son ka ƙara.
Ba komai. Yanzu zan tashi zan je na yi alwala in yi sallah. As usual ci gaba da faɗawa Allah kamar yadda na saba, Allah ya bani dan arziki Annabi Muhammad. Sa kayan bacci ki kwanta.
Faɗa alkhairi karkafar ta kishiyarsa. Karka furta sharri ko ka aikata sharri. Faɗa alkhairi ɗan uwana. Faɗa alkhairi. Furta alkhairi.
Allah ba zan daina ka ƙara gurinka ba, Allah gurinka ake neman Allah. Babu mai yi sai kai Allah. Allah kullum kuka na Allah ka bani haihuwa amma ka bani ɗa na gari Allah. Allah ba dan ni ba dan halina Allah na roƙe ka Allah. Allah ka ga halin da nake ciki da ni da iyalina Allah. Allah kai ne abu roƙo Allah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. كنت وتكون حيا لا تموت تنام العيون تنقدر النجوم وأنت حي القيوم ولا تأخذك سنة ولا نوم.
Ya hayyu ya qayyum, Allahumma inni as'aluka fa inni ashhadu annaka anta Allahu allazi la ilaha illa anta al-wahid ahad samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa kullu shay'in qadir. Allah karɓi roƙon mu ba dan mu ba Allah, ba dan halayen mu ba Allah, mu masu saba maka ne dare da rana Allah, muna neman gafara tare da kai Allah ka ba mu. Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullah.
Faɗa alkhairi karka furta kishiyarsa.
Allah maji roƙon bawansa. Kar ki samu kanki. Na gaya miki in dai za mu faɗa Allah zai ba mu duk abin da muke so. Ba a roƙon Allah ya hana, sai dai ya jinkirta. In ma ba a baka a duniya ba sai an tanadar ma a lahira. Saboda in ka ɗaga hannunka sama ka roƙi Allah, to shi ya nufi kai haka. Idan har ya nufe ka ka ɗaga hannu ka roƙe shi, to tabbas zai biya maka buƙatunka. Abin da nake so ki haƙura ki ringa rage kuka da ke. Ni ma ina yin nawa na cikin zuciya wanda ba zai fito. To amma ba mu da sani, ba mu da bara, mu ma ba mu muka haifi kanmu ba, ba mu muka halicci kanmu ba, ba mu muka ci halicce mu. So sai abin da Allah ya ga dama ya da mu. Allah ya amsa du'a'in mu kawai. Yawwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajara. Lafiya kina zaune a cikin gidanki kin zuba uban tagumi sai bacci kike a zaune?
Wallahi lafiya.
Ya gida? Ya kowa da kowa? Ina zaune sai na ji an ce wa lalle lalle kina kira na. Na ce a'a, Allah dai isa lafiya.
Lafiya ƙalau. Illa wata alfarma ce da nake nema a gurinki.
Faɗa alkhairi kar ka furta kishiyarsa.
Wace irin alfarma ce ƙawata ta kaina, kin san kowace irin alfarma ce zan iya yi.
Kar ka furta sharri ko ka aikata sharri.
Ka gane? Na yi wa Rabi magana kuma ta yarda. Kuma ya kamata yanzu sai a yi shirye-shirye yadda za a yi abin. Haka ya zama dole ka yi. Tunda abin da mahaifiyarka ta ce dole ka bi abin da kake so. Kuma tana da gaskiya.
Ba laifi. Ba laifi tun da ke da kanki ka zaɓa mu, kin ga ina ni ina cewa na. Tunda har Allah ya sa za ki iya nemo wadda ke ganin za ki iya zama da ita. Wannan al'amari dai kin ga daga inda ya biyo. Kaddara ce, Allah ya samu dace.
To yaya? Ga ni a Rabi kaka. Kuma Rabi dai na tare tun muna yara, tana da halaye mai nagari, kuma Rabi mutumiyar kirki ce. Ga riƙon addini kuma ga ta marainiya ce. Don haka Rabi gata. Da a ce ana abu a waje da baka san ko ya ake ba, wanda na gida da ka san yadda ake. Sai na ce ni wanda a yi da Rabi.
To alhamdulillah, tunda abu ne da ya zame mana dole Rabi. Wannan al'amari da za ki ga an yi an tirsasa ne a kansa. Ita kuma ta cewar ke cancanci ki zo kusa da ita. To an ba za a takura miki ba. Mu ji ta bakin ki tukuna ko wanda mu ji ta bakin ta.
Ni ba abin da zan ce sai in ci Allah ya tabbatar mana abin da ya fi alkhairi. Idan hakan ne yake da alkhairi Allah ya tabbatar.
To alhamdulillah. Allah shi ne abin godiya, kuma daman kamar da na gaya miki yadda ta ita ce kuma ta amince.
Gaskiya.
Kuma Rabi tsakaninki da ita na san babu kishi. Tunda ita ta ɗauko ki ta kawo ki ta bani damar na aure ta ki zama abokin zaman a cikin gidan. Haka da Allah ina son a zauna lafiya kamar yadda kuke lafiya, tunda tare na gan ku ko
Gaskiya ne.
Allah ya tabbatar mana da alheri. In ga buƙatar ki ta biya. In dai dage sai na gamsu da ki.
Gaskiya ne.
To Rabi, sai mu fara shirye-shirye kuma ku haɗa kanku akwai haƙuri, tunda Allah ya taimake ni da man ita kaki da na. In ga ba magana kishi ke. Allah ya tabbatar mana da alheri. Allah ka zama gatan mu, Allah gurin ka muke nema, ba wanda ya isa sai kai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullah. Ta ki shiga ciki, zan ɗan ƙara lazimi sai zan shi. Kamar yadda ka ce amana ce a tare da kai, to mu kuma yanzu amana ta hau kanmu.
A dalili abin da sanya nake ƙara jaddada wannan abu. Saboda mahaifan yarinyar nan su rasu, Allah ya kaddara dai gaskiya a hannuna take. Duk wani tarbiyya da ya kamata a nuna mu wannan yarinya, na yi bakin ƙoƙari. Abin da ya kama da karatunta, walau na boko da na islamiyya, duk na yi iya bakin ƙoƙari na tsare waɗannan abubuwa. Saboda haka ina roƙon hukuma don Allah dan Allah. Amana tana da wahala. Baltana wannan yarinya gashin ba uwa ba uba. Saboda haka ina roƙon ku don Allah don Allah. Kuma da kuce za ku dasa inda na tsaya. To na gode, Allah saka da alheri. Yau wace rana?
Yau Juma'a.
Yau Juma'a. To in Allah ya kai mu rana ita yau, sai ku zo a ɗaura aure.
Allah ya yarda.
Insha
Allah sa da mu kuma ni wani abu na ji daɗin sosai. Kuma abin da nake so in sake tabbatarwa da shine wannan aure da za a yi, ka ɗauka cewa kamar daga hannunka ta fita kuma hannunka ta koma. Duk abin da ya kamata a yi na ga cewa an bi sunna Annabi kuma an kyautata mata insha Allah kuma ba za a samu saɓani don Allah ya yarda.
Sallallahu alaihi wasallam. To Allah saka da
Fatan mu ana Allah ya tabbatar da alkhairi.
alheri.
Allah kuma ya sa abu albarka, kuma Allah sa an yi asa'a.
Amin.
Kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
To na gode.
Allah ya ƙara girma da lafiya.
Na gode.
Faɗi alkhairi ko kai
Allah saka da
A in ya so a abin nan sai an zo ka.
shiru, faɗi alkhairi ɗan uwana.
A'a, ba komai, Allah ya kai mu. Na gode. Allah ya
Zance sharri bai da daɗi, mai nasa tilas ƙarshe nasa ya faɗi.
Allah shi tabbatar da alkhairi. Allah ya kaddara yi wannan abu kowa ne ya fita.
Mai faɗa ta alkhairi shi ke sa nishaɗi.
Na ji bayanin ka, kuma lallai haka ya kamata, domin a yanzu ne zaka san muhimmancin mata, kuma kowace ta nuna maka iya ƙoƙarin ta wajen kyautata miji. Don baka sanin muhimmancin ko mace ba ta sanin muhimmancin mijinta, dole sai ta ga kawarta ko kuma ta ga wacce take abokin zamanta.
Gaskiya ne.
Kuma mutum ya mata biya a lokacin zai san ma meye mata.
Gaskiya ne. Haka kuke ta faɗa min.
Yanzu haka muke, to mutum ya muke mutum tuni ba.
Wataƙil kai saboda kana da guda biyun shi isa kake ta insistent.
Ka gani?
To amma na gode wa Allah da ya sa abokan kirki na arziki su suke bani wannan shawara. Zan yi in ji me kuke ji.
Ka jarraba gani, zaka ji insha Allah.
Allah ko?
Allah za ka albarka sosai.
Mu je kan mutanen nan su jira mu.
Faɗi alkhairi ko kai shiru, faɗi
To mutum ya ka gani jiya labarin.
Ba sa da za a
alkhairi.
Eh.
tambaye ta duk abin da suke buƙata wanda ya shafi da abin da ya shafi mata na aure, ta rubuto ta kawo yawa insha Allah.
Haka ne, wannan ina ganin cewar bai wuce ta rubuta ba. In ta rubuta ta ba da ma waya ta yi ta faɗa min ko ta faɗa maka ɗaya ne.
Duk sai a yi insha Allah.
Eh, ko mai na san
Mu dai buƙatar mu gamsar da ita. Eh, shine buƙatar mu.
gaskiya ne, kuma a ba damuwa za ta ha?
Ina ai da alama ne za ta
Ko kina da wani abinci ne? Ba ki da wani abinci ba?
Faɗi alkhairi.
Faɗa alkhairi, faɗa alkhairi, faɗa alkhairi, in za ka furta faɗa alkhairi mai daɗi.
Ka furta faɗa alkhairi, faɗa alkhairi mai daɗi ɗan uwana. Murna nake yi dai murmushi, murmushin so aure dodon gwagware. Na yi alfahari da godewa buwaye da na yi aure.
Murmushin so aure dodon gwagware. Min yi alfahari da godewa buwaye da min yi aure.
Walwala ta murna ta yau ga ku tare. Ba ku yin fashi gashi zama da ni ku jure. Zuciya fari ba kunci a gare ni tare.
Haɗa kan muka ke masoyi gun muka yi nemo ku amare. Kai ne farin gani mai kyan hali ba gadara. Zambi ya gunka mijina ba fitsara. Min yi sa'ar aure mun kore larura.
Ba miyin dadiro aure ne suna ci ga mu a tare. Lallai lallai shi kwaɗan halak tabbas bai san iyaye. Tarbiya ta haƙƙina duka kun kiyaye. Kowa ya sami ya tau abadan baya hawaye.
Durƙuso muka yau a gaban ka muna ta roƙo rabbi ya kore.
Zuciyata tana ta bari kan kuni na yi wa nazari.
Mai gidanmu mai kyan tsari da kai muke ta yin alfahari.
Na godewa Allah aure ya kore illa.
Mun godewa Allah aure ya kore illa. Yau duhu ya yaye haske ya iso min. Ka zamo zane a gare ni kana isar min. Addu'a in kayo mu zami ya amin.
Yafiya na yo bisa laifi in kun ni na share. Uwar gidana na ɗauki ki farin ciki na.
Kai mai gidana na ɗauke ka farin idona.
Ke ko amarya linzamin su kuwa da ƙauna.
Sukuwa in kayo bana zamiya na fi su turare.
Murmushin so aure dodon gwagware. Na yi alfahari da godewa buwaye da na yi aure.
Murmushin so aure dodon gwagware. Min yi alfahari da godewa buwaye da min yi aure.
Na yi alfahari da godewa.
Min yi alfahari da godewa.
Na yi alfahari da godewa
buwaye da min yi aure.
No, sannu. Lafiya lau. Ina gajiya.
Ina nan ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Ita ce shi sa ni damu ɗin akan ke ta zo ku gaisa.
Ai zauna lafiya. Kin ga na damu a kawo kin ganki. Saboda halin da ake ciki. Kada ki ba mu kunya.
Insha Allah.
Ki zauna lafiya da mijinki. Kin ji ko? Allah ya muku albarka, Allah ya muku zama. Na yaba. To shi ke nan kuwa.
Ya aka kika bari har dafa shayin ta tafi? Ai dafa shayin ke ji ce. Daman ruwan ma akwai da ake dafa shi da daban.
Ni ban fi ka iya dafa shayi ba.
Akan me za ka ce lafiya ya ta iya girki?
Oh.
A'a, ni gaskiya ba haka ba ne ba.
Gaskiya to ina ji dai kin yi catering ina jin a makaranta ko? Lokacin da kina ɗaliba. Catering ba? Ko da kin iya dafuwa ga shi kuma yanzu.
Ka gani za ku sa ran ta ɓaci ka ce na fi ta iya girki. Ai ba haka ake yi ba.
Ya isa ke ma kin iya. Wa ya fara yin catering kafin kai? Ba ke bace? Ko shi?
Bari in zuƙi madarar nan.
Kina ɓata jikinki.
Ke ba mi ƙona ki kofin. Ki riƙo a tara.
A'a, ni ba zan iya.
To alhamdulillah. To ina fata da kin fahimci abin da nake nufi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce a jikin mutum ɗan adam akwai wata tsoka. Idan tsokar nan ta gyaru, to dukkan jiki ya gyaru. Idan kuma tsokar nan ta ɓaci, to dukkan jiki ya ɓaci. Abin da nake nufi miki a misalce, wannan tsokar ita ce zuciya. Idan ka kyautata ayyukanka a zuciyarka, zuciyarka ta gyaru, to dukkan jikinka ya gyaru. Idan ka munana ayyukanka a zuciyarka, to idan zuciyarka ta lalace, to dukkan jiki ya lalace. To Ubangiji Allah ya mana katangar ƙarfe da munanan zuciya. Ubangiji Allah ya gyara mana zukatanmu. Ina fata kin fahimta ko? To Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Inda zuwa.
Sannu da zuwa.
Karatu ake yi?
In karatu muke yi.
Ta yi sai yanzu ai kai.
A'a, ni na isa. Ai sai dai kai ka koya mana.
Me, shi ma ya iya ne?
To ke iya kika yi ke wannan magana? Abin kunya dai kanwa ta zama tana koya wa yayan ta za ta sallah.
Eh, na yarda. To ban iya ba, ba dole ta nuna wa sallah ta koya ne.
Na shiga abin da za ta yi.
To ya in bata sani ba ai sai ta tambayi ƙanwa.
Shi kenan, ballantana ma ɗa ma yana koya wa mahaifinsa karatu.
Rabi. Rabi. Lafiya? Hajara. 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 Me kika mata ne?
Mai mata, me faru?
To me yasa nake ta mata magana ta ki saurare?
Ya same ki?
Bana ne aka ce min ba shi da lafiya.
Bai da lafiya.
Tun ban da abinki, wannan ai abu ne mai sauƙi. Ni me yasa ba za ki faɗa ba?
Gaskiya ne. Sai yanzu tunda fita za ka yi ba sai ka kai ni.
Eh, kuma ina za ni dole in aje yanzu mu je mu duba shi kawai.
To shi kenan, bari in canza kaya. Bari in canza kayana.
Hajaratu. Hajara, kin ga haƙuri yadda ya fi miki. Kowane lokaci Allah yana tare da mai haƙuri. Da yanzu gashi kullum burin mu samu haihuwa, gashi Allah ya ba mu, sai dai fatan mu samu lafiya.
In Allah ya sauke ni lafiya, ina ga ɗan nan ma a ita zan barwa.
Da yake an ce miki ni ba ni da cikin da zan ɗauɗa ko?
Hajara. Hajara.
Allah ya mana mai kyau. Cikin nan ya ishe ni. Da shi sa kake kasance.
Wai waye shi ɓangare?
Wannan sauƙi ne da ake haɗa miya da shi.
To sun baki kuɗin talla ne da kullum ke sa musu onga a cikin abinci?
Daɗinsa ne kawai, ba wai sai an ba da kuɗin talla ba. To, ka san yadda abin yake wallahi.
Eh, amma ciki ne mutum yake takama yana da shi, ni ma Allah ya bani. Kuma dai cikin nan ne dai da ni shine na zo in faɗa
Da Allah ba na son ƙananan maganganu. Wai mene ne? Mene aka yi miki, menene? Wani yayi magana ne a nan wurin? Aboki na, jira ni da Allah, ina kan wani issue ne, ina saisaita mata na ba sa jin magana.
Ɗauke wannan ka gama ci.
Ɗauki ki tafi da shi. Ni ma bari in biyo ki. A faɗa mana kina ciki, ita ba ta ciki ne.
Da kika zo nan kina ta wani gyare-gyaren ƙarya. Yau ranar aikin ki ne? Yi, ina miki magana, ina miki magana, na yau ranar aikin ki.
Wayo ciki na! Wayo ciki na! Wayo ciki na!
Assalamu alaikum.
Na ka je
Faɗi alkhairi ko kai shiru, faɗi alkhairi ɗan uwana.
A zaune kuke ne? Wasa kuke mata ko? Ni wasa take so ta yi da ƴar uwarta. Wasa? Wasa take son su.
Zo yaki.
Yi haƙuri kin ji? Ki daina kuka. Ishiru zauna, ishiru rabu da zan kai ki gurinta.
To jama'a, ikon Allah, wai yaro ma har ya san ɗan uwan shi.
Wai iska ne ake nufi?
Ko ka ce take ɗan A yaya, ba ku barci ba?
A to me kike yi kuma?
Wallahi.
Taurancin gamshe ko kuma sa mana ido?
Ni yaya ka suma.
Ba ga ki ba ne. Abin da nake so da ke, ki je ki fito min jakata.
Wallahi na gaya maka ni ban ɗauki jaka ba.
Akwai kuɗi sama da naira miliyan 200 a cikin wannan briefcase ɗin. Akwai takarduna masu fa'ida a ciki. Abin da nake so da ke, ki je ki fito min duk inda kika ajiye min jakata, ki je ki fito min ita.
Wallahi tallahi na ce ma ban ɗauki jakan nan ba, wallahi ba jaka a guri na.
Wace irin magana ke mu ne? Tun da nake da Hajara a gidan nan, ta taɓa ɗaukan min wani abu? Na taɓa neman wani abu a gidan nan na rasa?
Wallahi ni ban ɗauki.
To lokacin da muke ɗaki ta shigo ta ɗauke karko, me yake nufi?
Wallahi.
Sha nake ke ci a ɗaki na a lokacin. Look, ba wani kukan munafunci da zaki yi. Tashi ki je ki fito min da jakata. Kina ji na ko?
Sai ki je ki kawo mishi jakan shi.
Ba ruwanki. Ki tashi na ci ki je ki kawo min jakata. Kuma ba a nan na tsaya ba, ba zan yi haƙuri da kuɗin mutane da za a ɗaure ni a kai ba. A kuɗin da nake faɗa miki bai fi kashi 30 daga cikin wannan ɗarin kuɗi ba. Don haka duk inda jakata take ki je ki ɗauko min. Kina ji ko?
Wallahi ba jaka.
Kai ki da gidan nan na gaya miki sai jakata.
Faɗi alkhairi.
Kuma ba nan na tsaya ba. You must bring it out.
Faɗi alkhairi ɗan uwana.
Ba na son magana.
Zance na sharri bai da daɗi. Mai nasa tilas ƙarshe nasa ya faɗi.
Subhanallahi, subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin musiba ce? Kuma ai ba ke kika nemi cewa ki aure shi ba, ita ta zo kishiyar taki ta nemi alfarma da ki aure ta saboda kyawun zuciyarki. Duk abin da ya zafi maganinsa Allah.
To shi kenan, ba matsala. Zan zauna in ci gaba da zama a gidan nan na ɗan aikace aikace. In har Allah ya sa an daidaita to shi kenan, in kuma ba a daidaita ba Allah ya bani wani miji.